Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 33. Shanono. Shiru, ban ji alamar taku ba, kuma ban ji alamar motsin rai ba. Da sauri na juya na yi tozali da Jega a tsaye ya harɗe hannayen shi a ƙirjin shi yana ƙare min kallo. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ya turnuƙe min zuciya. Wai me yaron nan yake nufi da ni ne? So yake in je in same shi ko kuma dai me yake nufi? Kaina nake yi ma tambayar, kamar ya san me nace a zuciyata sai ya soma tattakowa a hankali har zuwa dab da ni. Ina jin tururin numfashin shi wanda ya cakuɗe da ƙamshin turaren shi mai suna Cool Fresh. Cool Breeze. Da sauri na matsa, jin motsin kamar za a fito ne yasa ni hanyar waje dan bana fatan a ganni tsaye da Jega. Biyo baya na yayi muka dawo bakin gate. Jega, ina fatan dai lafiya ko? Lafiya lau, laifi ne dan masoyi ya zo wajen masoyiyar shi? Ni a tunanina babu laifi a ciki. Ba da wasa na zo ba wallahi, kuma ba yaudara ba ce ta kawo ni wajen ki ba. Asali ma na san takaitaccen tarihin ki da lambobin auren ki. Wannan dalilin yasa ya kawo ni wajen ki. Ki yarda da ni, ba cutar ki na zo yi ba. Ina miki zalla mara algus a cikin shi. Ido kawai na kafe shi, ni mamaki yaron yake bani, baya ko jin kunya, kuma na fuskanci da gasken gaske yake yi. Shi yasa na matsu zan yi mishi bayani da kyau yanda zai fahimta. Na tabbatar yarinta ke ɗibar shi. Jega, kai yaro ne matashi mai jini a jika. Bazawara mai yara takwas bata dace da kai ba sam. Bazawarar ma mai aure biyar. Yara na manya ne, za su iya yin fito na fito da kai. Abin ba zai yi maka kyau ba. Ina da alaƙar mutunci kyakkyawa tsakanina da mahaifinka. Mahaifiyarka kishiyar aminiyata ce, mahaifinka mijin aminiyata ne. Ta yaya zaka zo min da wannan lamarin a matsayinka na yaro ƙarami? Jega, baka da budurwa ne? Na tambaye shi ina mai tsantsare shi da ido. Ina da mata dai ba budurwa ba. Ina da yara na biyu, mace da namiji. Kin ga magidanci ne ni, ba yaro yanda kike tunani ba. Batun mahaifiyata da mahaifina da kike kawowa kuma, ni ban ga wata matsala ba dan na tunkare su kai tsaye da wannan maganar ba. Ni ne fa na ce ina so kuma zan iya. Ko tunani kike ba zan iya bi da ke yanda ya dace ba ne? Duk wata tsiga ta jikina sai da suka tashi, gashi jikina suka yi tsaye a sakamakon furucin da Jega ya feso min. Kunya ce ta lulluɓe ni kamar yadda shi ma kunyar ta lulluɓe shi har yana rintse idanu. Wajen ya ɗauki shiru na wasu lokuta kafin ya yi ƙarfin halin cewa, ki yi haƙuri da furucina. Ke kike ingiza ni in kika kira ni da yaro, ni ba yaro ba ne. Zan iya sawa ki mance da tunaninki. Ki je ki kwanta, dare yayi, sai na zo taɗi insha Allah. Allah ya sa ki yi mafarkin mun yi aure har da tagomashin fita yawon buɗe idanu. Ƙila shi zai kasance na farko a rayuwarki. Dan ban tamman 'yan ƙauyen da kika aura a baya sun san yawon buɗe ido ba. Yana kaiwa nan ya fice. Hawaye masu zafi suka zubo min a kumatuna. Zawarci babu daɗi. Yanzu in banda zawarci, ta ya Jega zai zo wajena a matsayin mai neman aure na har yana furta kalaman sakin layi? Lallai bazawara kina ganin rayuwa. Allah sarki zawarawan arewa, Shanono ta yi kuka da kukan ku. Na fi minti 10 tsaye ina tufka da warwara kafin na shiga ciki na sami jama'ar biki. Wasu na zube a falo ana ta sheƙar bacci. Ɗakin Habiba Bala kuwa sai hira ke tashi har ma da shewa. Babu walwala na shiga ɗakin da sallama. Ban ɗaki na yi saurin shigewa don ma kar Habiba Bala ta ganni a cikin damuwa ta damu kanta ita ma. Ga Sabira ma muna haɗa ido za ta gane me nake ciki. Wanka na yo na dole, na fito ɗaure da tawul da kayan da na cire a hannuna, sukuku nake komai, amma da yake cikin hira suke babu wanda ya kula da ni ma. Ina sa kayan bacci na nemi waje a ƙasa na yi kwanciyata. Ido kawai na rufe, zuciyata na suya. Tun ina jin tashin muryoyin masu hira da masu waye-waye har na ji shiru, alamun sun yi bacci kenan. Idanuwa na buɗe sun yi jawur sun kumbura, hawaye sai tsiyaya suke ta gefen idanuna. Silin na ƙurawa idanu ina tunanin irin yadda maza suke ƙware wajen yaudara. Ni babu irin yaudarar da ban gani ba, babu daɗin bakin da maza ba su yi min ba. Maƙaryata masu son kansu da yawa. Ji yaro ƙarami suna zaman zaman shi da 'yar matar shi da yaran shi, yana neman ya jawo ma iyalin shi wani al'amari. Yanzu in mahaifiyar shi ta sani, dan Allah me za ta ɗauka? Goɗai goɗe da ni sai in yi auri yaron mijin ƙawata. Abu ko ba abu ba ma fasali. Ban san iya daɗewar da na yi ina karanta wasiƙar jaki ba. Ni dai ban san baccin awa nawa na samu ba. Shanono, tashi, lokacin sallah yayi, da wuri za mu wuce, kuma a gidan su mama za a ɗauke ni. Kin san cewar Habiba Bala kenan. A hankali na buɗe idanuwana da suka kumbura suka yi suntun. Habiba Bala ta kalle ni ta ce, kuka kika raba dare kina faman yi kenan ko? To me ya same ki, Shanono? Ni ai na yi tunanin kukan ki ya ƙare tunda Allah ya cicciɓe ki kina Kan babban matsayi mai daraja. Jibi yaran ki fa gwanin sha'awa. Ni fa nawa yaran bani da sabo da su, san mahaifinsu ya daƙile hakan. To wace damuwa ce da za ta dame ki? Shiru na yi mata kawai. Bana iya ɓoye ma Habiba Bala komai, amma lamarin Jega na zaɓi in ɓoye mata shi, sai na ce mata bari in yi sallah in zo zaki ji dalilin kukan nawa. Sai da na shirya tsaf cikin ado da kwalliya da suka zame min jiki. Na bi jama'a muka gaggaisa a wajen su Yaya Karima na zauna. Sabira da su Amina ma a can na tarar da su, na shiga cikin su muka karya baki ɗaya. To Tani, mu kam yau za mu gudu, sai kuma mun zo Kano ganin amarya. Shikenan Aminiya ta dawo kusa da ke ko? Dariya na yi ma Yaya Usi na ce haka ne kam, ai na yi farin ciki haka. Dauda ma ya samu canjin wajen aiki, shi ma Kanon zai koma. Habiba Bala ta ce da shi za ta tafi. Yaya Karima ta ce gaskiya Habiba Bala na ƙaunar mu da yawa. Yanzu da wannan tiƙeƙen saurayin za ta tafi gidan auren, iko sai Allah. Batun shagon ɗinkin shi kuma fa, na ce musu eh za su koma da aikin nasu Kano da yaran shagon duka. Inda za su dinga kwana ba zai gagara ba. Kano akwai arziki a cikinta, ko ɗinkin kaɗai zai iya isar su ma. Yaran kuma na ce su je da su su kwaso kayan su a kai min Kano. Zan ci gaba da kulawa da yarana, shi kuma ya ci gaba da kulawa da sauran yaran nashi da matan shi. Sabira ta ce kuma kina ganin hakan ba zai zama wata matsala ba? Tani, ke da muke miki fatan aure shine zaki ɗebi yara ki mayar da su hannunki? Ki yi haƙuri ki bar yaran nan a gidan ubansu, tunda kin ga Dauda zai koma kusa da ke. Ai uban yana ƙoƙarin shi akan su. Wallahi Sabira, ku ba za ku gane ba ne, saboda tare da yaran ku ke yin rayuwar ku hankalin ku kwance. Ba ku san raɗaɗi da zafin rabuwa da yara ba ne. Sanadiyyar yaran nan na kamu da lalurar hawan jini saboda tunaninsu da nake yi babu dare babu rana. A halin yanzu ba zan iya zama suna wata uwa duniya ni ma ina wata uwa duniya ba. Ku bar ni dan Allah, kar ku hana ni. Jikunan ku yayi sanyi sosai. Yayi Usi ta ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi Tani. Shikenan, ba mu isa mun raba ki da yaran ki ba. Yara tarbiyyar su a hannun mahaifiyarsu ya fi ai. Da haka zancen ya mutu. Su Yayi Usi suna yin wanka suka hau azamar komawa Jos. Ko da suka je yi ma Habiba Bala sallama, sai da ta ba su kuɗi. Bayan cincin da su alkaki da ta ba su hilmi guda. Ƙin karɓa suka yi fur. Tafiyar su Yayi Usi da kaɗan kuma sai ga su Sani sun shigo da shirin su na tafiya Kaduna. A motar Sani suka ɗura ƙannen nasu suka tafi. Dauda kuma ya miƙo min kiɗin mota ta, mu kuma da su Sabira muka kama hanyar gidan su Habiba Bala wanda ta gyara musu ya dawo kamar ma ba shi ba ne. 11 rana muka gama hanyar Kano. Gaga gaga awannin mu 4 cif a hanya kafin muka shiga garin Kano ta Dabo tumbin giwa. Kai tsaye zuwa Hotoro, wani tafkeken gidan sama babban muka shiga, family house ne babba, ga motocin jajjere, ga canopies an kakkafa a tsakar gidan, ga kayan kiɗa jibge a gefe guda. Da dukkan alamu wani sabon bidirin za a yi a gidan ma. Muna fitowa dangin ango da dangin uwar gidan suka yi mana tarbar arziki. Angwaye kuma suka wuce nasu ɓangaren daban. Da jagorancin dangin Alhaji Nura muka samu daɗin ɗanewa sama ɓarayin amarya wanda ya sha gyara barin amarya wanda ya sha gyara matuƙa gaya. Babu wani hayaniyar kaya a ɓarin. Ni babban abin da ya fi tafiya da ni wata durowa na hango a kusa da TV cike da tarurrukan wuta da humra. Kwalaban ma abin kallo ne, dan 'yan Dubai ne ma 'yan ƙasa ba 'yan ƙasa Najeriya ba. Abin mamaki sai na ga stika a jikin durowar mai ɗauke da tambari da sunan Mrs. Bukari gidan ƙamshi. Lallai matan nan ta shahara, wato har durowa suke zuwa su kafe ma amarya a ɗaki. Aikin ki yana kyau Mrs. Bukari. Ciki muka shige kowa na ta faɗin masha Allah masha Allah. Bayan mun zauna mun huta kuma sai aka gabatar mana da abinci. Ɗaya daga cikin matan da suka shigo mana da abincin ta ce Hajiya ta ce mu sanar muku akwai biki da ta shirya na tabbar amarya. Misalin ƙarfe 4 za a yi cikin harabar gidan. To shikenan, Allah ya nuna mana lokacin kuma a isar mana da godiya kafin mu zo da kanmu. Na ari bakin kowa da kowa na bata amsa. Bayan mun cici abinci an yi ramuwar sallah sai muka soma yin wanka domin soma shiri. Mai hula na kira a waya na mata kwatancen inda muke. Na ce ta turo min ƙanwarta mai makeup ta zo ta yi ma amarya. Duk da ba mu zo da shirin yin taro ba, ya kamata amarya a kalle ta a kuma, tunda ita uwar gidan ba mu san irin shigar da za ta yi ba. Bamu da masaniya akan shirin ta. Habiba Bala da Sabira na ja wani ɗaki daban. Habiba, kina da wasu kaya da zaki yi amfani da su na kece raini ko kuma mu je mu siyo miki ɗinkakku, ko ba gaskiya ba Sabira? Uwar gidan ba mu san irin shirin da take ba, ko ya kuka gani? Habiba Bala ta ce ina da laces da material da atamfa ɗinkin Dubai irin mai son zubu ɗin nan. Sannan ina da lafaya mai son da baƙin lace, mu je ku gani. Komawa muka yi uwar ɗakin Habiba Bala ta nuna mana atamfar.
Aura ce kuma ɗinkin ya dace da tamfar sosai. Gashi stone sai walwalin kashe idanuwa suke yi. To ina ga abin da za mu siyo takalmi da yar jaka ne ko sai ashoke na ɗaurawa a kai. Sabira, mu je kafin a gama make up ɗin mun dawo da izinin Allah. Sallama muka yi musu muka fito. A falon ƙasa muka haɗu da Jega riƙe da hannun wata 'yar yarinya mai gashi. Yana gani na ya sakar min murmushi, ni kuwa na ɗauke kaina kamar ban ma san shi ba. Ba mu muka shigo gidan ba sai wajejen ƙarfe 4:30 na yamma. Har zuwa wannan lokacin ba a soma taron ba. An dai soma shirya kujeru da tebura. Masu kiɗa ma sun soma haɗa kawunan su. Kiɗan ma kamar mai irin gidan duma ne. Unguji suka kira daga Kaduna za a saki duma. Na lura uwar gida ta shirya ma wannan biki tsaf. Muna shiga muka tarar da amarya an gama yi mata make up. Ta fito shar da ita. Ɗaurin ashoke aka yi mata. Ta fito sai sheƙi take yi. Ta sa ɗan kunne da sarƙa da zobe da awarwaro na gwal. Seti ne guda mai kyau sosai. Sha'anin bikin nan ba a soma ba sai da muka yi sallar magariba kafin muka soma jiyo sautin kiɗan duma. Uwar gida Hajiya Kilishi da kanta ta shigo ɓarin amarya bisa jagorancin aminiyarta. Ta kwaci uwa da uban ado, ko iyakar gwal da ta damɓara a wuyanta abin a kalla ne. Leshin jikinta wanda aka yi ma ɗinkin bubu kuɗin shi zai ɗara 200,000. Da ke ba mai ƙiba ba ce, sai girma bai nuna a fuskarta ba. Babu wanda zai ce ita ta haifi Jega, don da kaɗan ta wuce tsarar mu. A ido na dai na san ba za ta wuce shekarun yaya Karima ba. Hannun Habiba Bala ta riƙe tana fara'a. Muka fita zuwa tsakar gidan kafin mu fita wajen ya karaɗe da guda ga hasken fitilu kamar rana. Ina gefen hannun hagun Hajiya Kilishi har muka isa inda aka tanadar domin amarya da danginta. Hidima gagaruma aka yi a wannan dare. Unguji ya gwangwaje mu da kiɗan duma. Mun sa amarya a tsakiya muka ɗan rausaya ba mai yawa ba. Muna cikin filin rawan ne Hajiya Kilishi ta ya fito ta kyakkyawar budurwa. Tana isowa ta kama hannunta ta ce da Habiba, "Amarya, ga matar babban ɗanki Jega, Khadija sunanta. Ita ce surukata ta farko." Sai na tsinci kaina da ƙare ma Khadija kallo da kyau. Baƙa ce kyakkyawar gaske. Ga ta fararen idanuwa da cikar gashin gira. Dagowar da na yi na hango Jega a can gefe yana yi mana bidiyo da kyamara a hannun shi. Numfashi na ja. Bashiri na zame daga cikin filin. Na je kusa da Sabira na zauna. Ni ma na zama 'yar kallo. Duk inda Khadija ta wulga idona a kanta har zuwa wajen Jiga da ta yi ina kallon ta. O maza kenan. Jibi matar shi kyakkyawa amma ya kasa rintse idanuwan shi da kallona. Dududu yaran shi biyu amma yana neman ƙarin aure da bazawara mai yara takwas, aure biyar. Wayata ce na ga tana wuta. Sani ne yake kira na a waya. Sai na nufi bayan gidan can inda babu kiɗan sosai. Na daga wayar. "Umma, ga mu mun shigo Kano. Muna cikin gidan su Innoma." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Alhamdulillah, barkanku da isowa lafiya. Zan dawo gida zuwa anjima insha Allah. Akwai event ne da ake yi, ba zan iya tahowa ba tare da an gama ba. Amma dai zan dawo da zaran an kammala. Ka ji ko?" "To Umma, Allah ya dawo mana da ke lafiya umman mu." Murmushi na yi mishi na ce, "Amin yaron umman shi." Muka yi sallama na sauke wayar a kunne na. Jiyawar da zan yi na ga Jega ya yi tsaye a bayana. Ya shagaltu da kallo na. Sauke kaina ƙasa na yi ban ce komai ba domin al'amarin nashi ya soma isa ta hakan nan. Ina jin kaifin idanuwan shi yana yawo a jikina. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Wallahi Allah ba yaudarar ki zan yi ba, auren ki nake son yi don mu raya sunnar ma'aiki. Ban shiga rayuwarki domin in cutar ko in tozarta shekarunki ba. Kar ki mance ni ma fa ɗa ne, ai ba zan so a tozarta min uwa ba, ta ya zan tozarta barista? Sama da shekara guda na jarabtu da sanki mai zafin gaske. Na soma sanin ki ne ta dalilin yanar gizo. Na kasance mai bibiyar rubuce-rubucen ki da kike yi akan harkar abin da ya shafi haƙƙin mata. Da nan na gane ke 'yar gwagwarmaya ce. Barista, in fa baki bani dama mun fahimci juna ba, to magana ta gaskiya zan tunkari Umma Habiba da batun neman aurenki, kuma ina sa ran za ta shige min gaba har zuwa wajen mahaifina." Da sauri na ɗago muka haɗa idanu waje guda, sai na ga Jega ya saka fuskar tausayi sosai. Ni ba yarinya bace, na san so, na san yadda zafin so yake sosai. Tabbas Jega yana so na ainun, ina iya karanta zuciyar shi a fuskar shi. Matsalar ita ce Shanunu ba aure za ta yi ba, baya gabanta, amma tura batun yarinta a gefe. Shirin wuce shi nake yi, Jega ya ƙarfin halin riƙe min hannu, na yi wani zum, kallon da na watso mai nesa babu shiri ya saki hannuna. "In ka sake tunanin furta min kalmar so, zan yi maganin ka samari. Kar ka sake tare min hanya, na faɗa ma kenan. Sakarai kawai, yara kun tusa kallon Indiya a gaba. Soyayya na son Da ɓata muku tunaninku. Ina kaiwa ƙarshe na ja tsaki na bar shi a tsaye, ya kasa ko motsawa. Ni ko dan haushi ina fitowa na haura sama ta ɗauko jakata na sulale na nufo gida abuna. Ina shiga gidan na tarar da wata sabuwar drama. Kaila ya kira a waya yana zazzaga ma yara ruwan faɗa. Zare wayar a hannun Amina na yi na kanga a kunne na. Ni ce na ce a ɗauko min su ko yaranka ne kai kaɗai? Ka yi yunƙurin naƙudar su ne? Yara dai sun dawo hannuna shine magana, kuma ina da ikon karɓar yarana. In baka yadda ba mu haɗu a kotu. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ban ba shi zarafin cewa komai ba na datse wayar. Ino da ke tsaye ita da Ige ta ce, "Iko sai Allah. Tani, ai da kin bar shi yaran shi ko don gudun fitina ya zo yana tayar mana da hankali a banza." Baffa da ya fito daga ɗaki ya ce, "A'a Inno, mu bar yarinya ta yi abin da ya dace. A baya mun tauye mata haƙƙinta, kada mu sake yanzu ma mu tauye mata wani haƙƙin. Tani, Allah ya taya ki riƙon yaran, su mazan sai mu zauna da su a nan, matan dai kwa zauna tare kafin ki ƙara shi gyaran gidan naki. Allah ya yi miki albarka." Ajiyar zuciya na sauke na farin ciki. Kaila kuma inda ya ce hankali zai ɗaga mun, to kotu za mu je. Alƙali ya yi mana iyaka da shi, shine maganar gaskiya. Tare da yaran duka muka ɗugunzuma gidana da ke manne da nasu Inno. So nake in yi gyara sosai a haɗe gidan ma ya sake yin faɗi, in mishi gyara mai kyau saboda in dangi sun zo su samu damar hutawa. Su Sani a nan falo suka baje kolin hira da dariya. Ni kuma hankalina da tunanina baya ma jikina. Shin ko Habiba Bala zan sanar ma batun Jega ne? Ko ba komai na san ta sanar ma mahaifin shi don a ja mar kunne, kar in zo in yi mishi abin da sam ba zai ji daɗi ba. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.